Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau ma dai kamar kullum muna tare da Malam Shalbana. Akramakallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To a yau bari mu tafi kai tsaye ga abin da nake so mu tattauna, wanda abu ne wanda yake ya shafi ɓangare na kimiyya da kuma waƴansu abubuwa da ɓoyayyun al'amura ne wanda yake sukan faru a duniya ba ko da yaushe ba. In kuma ya farun, to akan sami ire-iren ku wanda Allah ya ba ku sani akan wannan ɓangaren ku yi wa mutane bayani. Shine ganin rana da ya kasu har kashi uku, waƴansu kuma sun ce a'a, ukun nan shida ne. Wanda an gan shi, kamar yadda masu kallo suke gani haka, an gan shi a Taraba, an gan shi a Jos haka. Waƴansu dai sun ambaci jihohi guda uku, amma mafi shahara da Taraba ne ina ganin da Jos ɗin da abin nan da sauransu. To shi yasa akwai ɗaya ma daga cikin abokin aikinmu, Sama'ila Mabu da ke Kano, ina kusan ma shi ya turo min da hotunan na mabambantan guraren. Ya ce ya kamata a gayyaci Malam Yusha'u Albani domin mu zanta da shi, ya yi ma mutane bayanin shi wannan abu menene, kuma me yasa haka yake faruwa, idan kuma ya faru me yake nufi. Bahaushe ya ce wai ruwa baya tsami banza, kuma duk abin da ka ga ya faru to da sanin Allah. Ƙila akwai saƙo da ake ƙoƙarin nusar da al'umma ne, to amma ba kowa ne kuma zai iya gane fassaran ba sai masana. To wannan shi yasa muka ce bari mu zanta da kai daga wannan ɓangare. Na'am.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, Allah tun da ya halicci duniya, da asali duniya ba haka take ba. Ko da aka halicci duniya, wannan abin da Turawa suka ba suna atom, ƙwayan zarra, da sun ce asalin sararin samaniya ƙwayan zarra ne, amma mu Ƙur'ani ya ce mana wani dunƙulallen hayaƙi ne. To tunda Allah ya ce yana son sama da ƙasa su zo, ko suna so ko ba su so, ƙalata ataina ɗa'i'in, suka ce za mu zo ma muna biyayya. To sai wannan aka ji ƙara da dan abu ya fashe. To shine scientists suka ba shi suna Big Bang Object Explosion. Wani ƙara mai ruri, mai ƙara ko rugurgujewa mai girma. Daga nan ne aka samu ainihin planets, aka samu stars, taurari, aka samu planets, duniyoyi, aka samu galaxies, rukunin taurari. To daga ciki sai aka samu duniyarmu, Earth. To kamar yadda muka sha magana cewar a cikin duniyoyi akwai duniyoyi da yawa wanda suka kama da irin duniyarmu according to solar system, kuma akwai yiwuwar rayuwa a cikin duniyoyin, amma suna da nisa. Technology na yanzu, har yanzu ba a gano irin wannan garuruwa masu halitta na UFO ko alien da ake magana ba. Har yanzu ba a samu wannan technology ba, amma nan gaba cikin ikon Allah za a samu. To cikin ikon Allah, duniyar mu da ta zama shine sai kawai wuta ce take cin kanta da kanta, tana tafasa. To da ta huce shine sai wani abu ya tashi sama, wato atmosphere ake ce mai, sai ya rufe kanta. Wannan atmosphere ɗin to shine gaba ɗaya daga nan sai kuma ruwa na zubowa, domin duk duniyar da ba ta da atmosphere ba za a iya rayuwa a cikinta ba, kuma ba za a iya ruwa ba. To sai ruwa na zubowa a cikin ita duniyar tamu. To inda Allah ya ce was-sama'a banaha bi aidi wa inna lamusi'un. Abin nan, ita sama mu muka gina ta da hannunmu, kuma wa inna lamusi'un, that is expand universe, muna faɗaɗa ta, kullum tana expanding ne. To Qur'ani na cewa a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul ard fa iza hiya tamur. Kun amince abin da ke yawo a cikin sama Ya rikito duniyanku, sai gashi duniyanku tana fanca, tana juyawa. To za mu zo mu yi magana me genesis na wannan abun har da ya faru. A mu a ƙa'ida na musulmai, duk kuma wani malamin da ya karanci addinin musulunci da ƙa'idodin shari'a ya san cewar akwai alamomin tashin ƙiyama, akwai alamatul sugura, alamomin ƙanana, akwai alamatul kubura, alamomin manya manya wanda suke nuna alamta ƙarshen duniya ta zo. To za mu yi magana scientifical kuma shar'iyyan, za mu yi magana a kimiyyance, kuma za mu yi magana a shari'a, me yasa wannan abun ya kasance, me ake yi, wani saƙo ake so a isar. To a kimiyyance dai suna cewa, suna ce masa wai solar halo, wannan kasancewar abun da aka ga rana ta rarrabu ɗin, kuma gefe da gefe ga rana, ana ce mai sun disk. Sannan rings da ya kewaye wurin sun ce wai 22 degrees Halley, abin Halley. To wannan a maganar su na kimiyya ne. Genesis ɗin da ya sa har wannan abun ya zo ya faru shine lalacewan ozone layer. Shi ya sanar babba wannan abun. Ita rana da kake gani tana nan a inda take, tana harkokinta, tana aikinta, don tafiya take yi yanda muke movement, ita ma haka movement take, tana tafiya zango zangonta. To tana nan a inda take, bata canja ba. To wannan ozone da ya lalace shine sababin yasa aka ga waɗannan abubuwa sun faru. Ozone ɗin nan tun 1971 an ce ya lalace a South Pole, kudancin duniya. Ya lalace, girman inda ya lalace ya kai girman ƙasan America.
Tun a 1971 fa aka yi wannan.
Tun 1971. A 2005, 7, 6, 7 NASA sun ce wai an samu sauƙi, kuma ƙarya ne. To saboda haka yanzu ɗumaman yanayin duniya shi kuma shine genesis, shine yake ɓata ozone layer ɗin. Lalacin ozone layer kuma shi ya kawo aka ga wai rana ta kakkasu ɗin. Rana ba wani kasuwan da ta yi, tana nan a yadda take.
Wayansu kuma suna ganin other planets ne da yake suna juyawa.
Duk ba haka bane.
Wani kuma suka ce reflection ne na ranan saboda duniya tana ɗauke da ruwa.
Duk ba haka bane. Bari in gaya maka, ai ozone da na gaya maka da ya lalace shi ya ja wannan problem. Shi kuma me yasa ozone ya lalace? Carbon dioxide da ake fitarwa na masana'antu, hayaƙin masana'antu, injina da su menene da sauransu, to shine yake tafiya, kuma ya fi tafiya South Pole, because South Pole and North Pole and South Pole na duniya akwai abin nan, tekun ƙanƙara. Wayannan tekun ƙanƙara ɗin na kudancin duniya da arewacin duniya su suke daidaita yanayin ainihin yadda duniya za ta tafi, mutane su yi rayuwa ko halittu dai kawai in particularly su yi rayuwa daidai. To sai ya zama na cewar ozone ɗin da zai taimaka wannan ƙanƙaran ta tafi a yadda take, sai ya zama yana da wuya, zama weak. Saboda haka ƙanƙaran sai tana narkewa. Da ƙanƙaran ta narke, shikenan sai ta bi, domin duniya ba kaman ƙwai take ba, kaman ball take ba, kaman ƙwai ne take, ba kaman ball ba. Saboda haka za a ga kiyashi akan ƙwai yana duk inda ya ga dama zai zagaya. To maimakon wayannan ƙanƙaran su zama suna tafiya yadda Allah yake so, duniyar ta zama ta yi matching da rayuwar ɗan halittu, sai ya zama na ƙanƙaran tana narkewa saboda dalilin ozone da yake taimakon ƙanƙaran ya fara zama weak. To sai ya zama na cewa wannan ƙanƙaran sai ta narke, to sai ta bi sararin samaniya, atmosphere, inda na ce maka duk duniyar da ba atmosphere ba za a iya rayuwa a ciki ba, don daga nan ne ake yin ruwan sama. Kuma in ba ozone ɗin ba za a yi ruwan sama ba. Ozone ɗin shine yake taimakawa with magnet. To sun samu matsala. To saboda haka Wannan ƙanƙaran sai ta koma ta zama ta saje, ta koma atmosphere. To sai ya zama da cewar ta ba da hoto, sai ta koma yadda ka san glass. To ita ne take canjawa, ta koma kamar glass. Ita ta canja wannan abubuwan da ake ganin wai ga rana nan guda kaza. Duk wannan ƙarya ne, ba wani rana, ba ta wani karkasuwa ba, rana tana nan inda take. To genesis ɗin shine wannan dai matsalan carbon dioxide da ake fitarwa. Kuma babban dangerous a ciki, akwai wani sinadari da ake cewa freonium, shine wanda masu ƙera technology, idan an sa ƙarfe a cikin wuta ya yi ja, to nan da nan in ya shiga cikin ruwan freonium ɗin, sai nan da nan sai ya sanyi. To wannan tururin shi kuma shi ya fi kowane tururin illa a ciki. Shi kuma ba inda da yake tafiya sai South Pole na duniya, can kusurwan duniya inda ozone ne yake da ƙarfi, can yake tafiya.
Kudanci.
Kudanci. To shi yake ɓata wa'annan abubuwa ɗin. To duk wannan shine.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.